Ce mun karanta alam tara kaifa daraballahu mathalan kalimatan tayyibatin, ko an misalta imani da bishiya wacce take mai amfani, wacce ake iya ci, mai zaƙi, wacce ba ta lalacewa, ba sa canjawa. Akwai lokacin da Annabi sallallahu alaihi wa sallam yayi wa sahabbai tambaya, shin a cikin bishiyoyi wacce bishiya ce wacce ta yi kama da mummuni, wacce kuma ‘'ya'yanta, ganyenta baya karkaɗewa? Aka yi ta wannan ice wannan, wannan ice wannan, sai Annabi ya ce musu bishiyar dabino ce. Abdullahi bin Umar sai da suka koma gida sai ya gaya wa Sayyidina Umar, ya ce kaga sanda Annabi ya tambaye nan, ni na san amsa, na so na faɗa, tun da na ga kun yi shiru ba ku ce ko ba, ni ma sai na yi shiru. Sai ya ce to ai ni ka faɗi wannan shine ya fi min daɗi. Ɗana a ce Annabi ya yi tambaya ya bada amsa. To ana kwatanta mummuni da bishiyar dabino, bishiya mai amfani wacce ita ba za ta cutar da kai ba, sai dai ta amfanar da kai. To haka mummuni yake. In kaga mummuni ya canja ina cutar da yan uwansa mummune da wanda ba mummunai ba, to siffar imanin ce ya rabu da ita, ko wani ɓangare na siffar imani. Amma asalin mummuni shi amfanin kansa yake amfanar da wani. Shi sa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa alkhalqu iyalullah, duk halitta da kake ganin sa dukkaninsu kamar iyalin Allah ne, bayi ne na Allah. Wanda Allah ya fi so a cikin waɗannan bayin nasa, wanda ya fi amfanar da bayinsa. To a wannan ayar ta biyu sai aka ce wa mathalu kalimatin khabithatin, misalin kalma wacce take mara kyau. Wace ce kalma mara kyau? Can mun ce alkalimatu tayyiba ita ce la ilaha illallah. Nan kuma wa mathalu kalimatin khabithatin, ita kuma ita ce shirka. Da me za a iya kamanta ta? Ka shajaratin khabithatin, za a kamanta ta da bishiya mara amfani. Da yawa sun fassara ta da hangala, mur. Mur idan ka zo gurin da ake aikinsa sai ka ji ɗacinsa a makogwaranka, ko ficewa ka zo ta yi ta gurin ka, inda wani zai ɗan buɗe shi haka za ku gan shi kamar ƙaro, shine asalinsa, sai ya shiga makogwaranka, kuma ba shi da ƙamshi, sannan ba shi da daɗi. In ka ci shi ma cutar da kai zai yi, in ba a wani gwargwado ba, bisa wani dalili kuma. To ita kuma abin mamaki, shi mur in ya fito, in ana son amfana da shi sai a tona har jijiyarsa ake tumɓukewa, sannan a cire amfani da shi. Ba wai za a ce bari a tsintsinka a bashi ya ci gaba da tofo ba. Shi sa aka kirawo shi da ka shajaratin khabithati nijtuthat min fawqil ard, bishiyar da aka tumbuke ta tun daga jijiyarta aka tumbuke ta, malaha min qara, idan iska ta taho za ta iya tafiya da ita ko ba za ta tafi da ita ba? Za ta tafi da ita. Amma kun ga dabino shi ko iska ta zo ba ta tafiya da shi. To wannan abin da ake son a nuna mana, yadda aikin mummuni yake tashi ya tafi sama a ɗaga darajarsa a bashi lada, aikin kafirci ba inda yake zuwa, kuma aikin kafirai ba inda yake zuwa. Sannan abu na biyu, wannan ina nuna mana duk wanda ya bauta wa Allah ba shi da hujja, wanda kuma ya bauta wa Allah ina da dalilin da zai bauta wa Allah, saboda abubuwan da za mu karanta na ni'imomin Allah wanda ya lissafo mana. Sai Allah ya ce malaha min qara, ba ta da, ba za ta tabbata ba, watan ba ta da matabbata. In dai aka tumɓuke bishiya daga tushiyarta, ba shi kenan ta mutu, kuma duk abin da ya zo ma zai iya yin gaba da ita. Wannan shine misalin imani da abin da ba imani ba, shine kafirci da shirka. Yuthabbitu Allahu alladhina amanu bil qawli thabiti fil hayati dunya wa fil akhirah. Allah ina tabbatar da masu imani wanda suka yi imani bil qawli thabiti, da alqawlu thabit shine faɗin la ilaha illallah, fil hayati dunya, a rayuwar duniya, wa fil akhirah, da lahira. Kamar yaya kenan? Allah ikan yi wa mummuni muwafaka in ya zo mutuwa ya cika da kalmar la ilaha illallah. Allah kai mana muwafaka.
Sannan Allah ikan yi wa mummuni muwafaqa kamar yadda ya zo a cikin ruwaya sahihiya daga Annabi sallallahu alaihi wasallam da lafuza daban-daban da cewar idan mutum an sanya shi a cikin kabari, akwai tambaya da za a yi masa ta kabari. Man rabbuka, ma dinuka, man nabiyuka. Kun ga tambaya ce guda uku. Kamar yadda Yazid ibn Harun yake cewa, ya ce wannan tambayar amsar ta shekara 80 ne ina ba da amsar ta. Ina wa Allah kyakkyawan zato zan ci wannan jarabawar a cikin kabari. Wanda ya shekara 80 yana karantar da mutanen addinin Allah, yana bin Allah, kuma ya zo cikin kabari ya kasa amsa wannan tambayar, an samu matsala. Allah ya tsare mu. Don aka yi mummuni wannan tambayar, za a ce da shi man rabbuka, sai ce rabbi Allah. Wa ma dinuka, sai ce al-islamu dini. Wa man nabiyuka, sai ce Muhammadun nabiyyi. Wannan kalmomin zai faɗa, in ya faɗa sai a ce daman haka kake a duniya, mutumin kirki. To wannan ba da amsar ita ce yuthabbitu Allahu alladhina amanu bil qawli thabiti fil hayati dunya. Domin wanda ya shiga cikin kabari bai je lahira ba fa. Kada mu ɗauka cewa wanda ya je kabari ya je lahira, a'a, ba a je ba tukuna, ana kan hanya. Rayuwar kabari rayuwa ce ta barzakh. Lahira sai sanda aka tashi tukuna sannan za a bayyana a can. Shi sa nan sai aka ce fil hayati dunya wa fil akhirah. A nan a kabari ko mutum ya zo mutuwa ya cika da la ilaha illallah, ko kuma in ya zo kabari a yi mata tambaya ya ba da amsa, sannan an tashi ranar alkiyama wajen hisabi ya samu ya tsira. To shi ma wannan ya samu sabati, Allah ka samu sabati. Wa yudhillu Allahu zalimina, su kuma azzalimai sai a gajiyar da su, a mantar da su wannan amsar. Abdalal a nan gurin shine a yi maka tambayar da gata mai sauƙi amma ba za ka iya ba. Wanda ya ba da waccan amsar shine wanda mala'iku za su buɗa masa wata taga daga gidan wuta ya hango ta. Sai ka ga wancan gurin, me ka ji? Ya ce ɗumi ya ji da zafi da tashin hankali. Ya ce to da baka iya ba da wannan amsa ba can za ka tafi. Sai a rufe ƙofar, sai a buɗe masa taga gidan aljanna, ya ji kamshin aljanna, ya ji sanyin aljanna, ya ga abin da wasu abubuwa na alatu, sai ya dinga cewa ina ma a tashi alkiyama kawai. Shi kuma wanda ya kasa ba da amsa sai a buɗo masa tagar gidan aljanna, sai ya ji iska, ya ji sanyi. Sai a ce wannan gurin can za ka je da ka iya ba da amsar nan, tunda ka kasa ba da amsar ba nan za ka je ba, sai a rufe ƙofa, sai a buɗo masa ƙofar gidan wuta. Allah ya tsare mu. Haka zai ci gaba da zama a cikin wannan tashin hankali, Allah ya tsare mu. To wannan sun ce tana daga cikin ayoyin da ake kafa hujja da su akan cewa akwai azabar kabari. Tunda ai tambayar ma azaba ce, tambayar ma jarrabawa ce, tashin hankali ce. Sannan ko da ba a kunna wuta a cikin kabari ba, duhunsa da kuncinsa da zafinsa ya ishi azaba. Allah ya ce wa yaf'alu Allahu ma yasha. Allah yana aikata abin da ya ga dama. La yus'alu amma yaf'al. Saboda haka daga cikin wa yaf'alu Allahu ma yasha sai yi wa mummunai muwafaqa su ci wannan jarrabawa. Waɗanda ba mummunai ba kuma ya ƙyale su. Alam tara ila alladhina baddalu ni'matallahi kufran. Baka yi duba ba, baka ga ba, kuma gani irin na mamaki zuwa ga waɗanda suka canja ni'imar Allah. Allah ya ba su musulunci, ya ba su imani, ya ba su tauhidi, ya baka su, ya turo ka cikinsu, amma suka musanya wannan ni'imar kufran da kafirci. Wa ahallu qaumahum daral bawar. Ba su tsaya a kafircin su kadai ba, sai da suka ja ƴan uwansu suka saukar da su gidan hallaka, shine gidan azaba. Allah ya ce to waɗannan mutanen jahannama yaslaunaha, wutar jahannama ce za su shige ta, Allah ya tsare mu. Wa bisal qarar, tur da matabbata in ta zamanto ita ce wutar jahannama. Wa ja'alu lillahi andadan, sun sanya wa Allah kini da tanka. Watan sun ce akwai wasu masu kama da Allah a cikin ayyukan Allah, akwai wasu masu kamanceceniya da Allah a cikin siffofi na Allah. Liyudillu an sabili, ƙarshe dai su batar da mutane ga barin tafarkin Allah. Kul ce ne da su, tamatta'u, ku je ku ci daɗin ku, fa inna masirakum ila nar.
Za a gaya musu. Qul li ibadiyal ladina amanu, su kuma bayina wanda suka yi imani, ce ne da su yuqimus sala, su sai da sallah. Wannan ayar kun ga umarni ne na Allah. In dai mutum ya zama cikakken mummuni, to zai tsaye da sallah. Abin da ake nufi da tsaye da sallah, yin ta akan lokaci kuma a jam'i, kuma kamar yadda annabi ya koya. Wanda i wannan abubuwan guda uku shine ya tsaye da sallah. Wanda i yadda ya ga dama, lokacin da ya ga dama, kamar yadda ya ga dama, bai tsaye da sallah ba. Wa yunfiqu mimma razaqnahum, sannan su ciyar, su bayar da ɗan wani abu daga cikin abin da muka ba su. Ba ce in kana da shi sai ka bayar duka ba. Allah ya ce ka ɗan tsakura ka bayar. Mun baka da yawa, to ɗan tsakuri kaɗan daga cikin abin da muka baka ka bayar. Sirran, a ɓoye. A wannan an ce idan sadaka ce ta ganin dama, in za ka yi sadaka ta ganin dama ta taɗau'i, ta nafila, ka ba da ita a ɓoye. Wa alaniyatan, haka na ku bayar a fili. Me ake son a bayar a fili? Aka ce sadaka ta wajibi, kamar zakka kenan. In tubdu sadaqati fa ni'ma hiya wa in tukhfuha wa tu'tuha al-fuqara. Wasu daga cikin malamai suna cewa in zaka ba da zakka ka ɓoye. Wasu suka ce ba sai ka ɓoye ba. Wanda suka ce a ɓoye suka ce yanzu akwai mutumin da shi in aka bashi a fili sai aka kama an kunyata shi. To me yasa zaka kunyata shi? Kawai ka bashi a ɓoye yadda wani ba zai sani ba. Amma dai kamar yadda aka faɗa, sadaka ta ganin dama ana son a ɓoye ta, amma ita zakka ana son a san kana yi. Ko ba kowa ne zai sani ba, 'yan wasu tsirarun mutane dai su san cewar ana ɗan fitar da zakka. In ya so ragowar ka iya ɓoyewa idan baka so a sani. Ku yi haka min qabli an ya'tiya yawmun, tun gabanin zuwan wata rana, la bai'un fihi, ranar da ba a musanya a cikinta. A nan bai'u ba ciniki ake nufi ba. Ko da yake a larabcin an ce bai'u yana nufin musanya. Tunda zan baka kuɗi ka bani kaya, ai musanya muka yi. Ni na baka wannan, ka bani wannan, musanya ce. To a ranar lahira babu wannan. Ba za ka zo ka ce ga wani abu da za ka bayar ka fanshi kanka ba, ga wani abu da za ka bayar ka canja wa kanka gurin zama. Wala khilal, sannan alaƙarka da wani da ƙaunarka da wani ba za ta taimake ka ba, aikinka ne zai taimake ka. Allahu alladhi khalaqa as-samawati wal ard. Allah shine ubangijin da ya halicci sammai da ƙasai. Wa anzala minas sama'i ma'an, kuma ya saukar da ruwa daga sama. Fa akhraja bihi minas thamarati rizqan lakum, ya fitar muku da bishiyoyi, kayayyakin amfanin da za ku ci a matsayin abin da rayuwarku za ta tsaya da shi, shine rizqan lakum. Allah ya saukar da ruwa, ya sa aka yi shuka, shuka ta fito, aka samu kayan abinci, aka samu kayan marmari. Wannan duka ni'imomi ne na Allah. Saukar ruwa da fitar tsirrai da bishiyoyi da kuma ciyayi da sauran tsirrai wanda dabbobi suke amfani da su. Wasakhkhara lakumul fulka, sannan ya hore muku manya-manyan jiragen ruwa, litajriya fil bahri, dan ta kai ta komo a manyan koguna, bi amrihi, amma da izinin Allah. In Allah bai ga dama babu jirgin ruwan da zai tafiya akan ruwa. Ko yanzu mutum gashi da kafafuwansa da kuma ya taka ruwa mai tafiya, ba zai iya ba. Amma sai a makare jirgin ruwa da kaya, irin ma na wancan lokacin fa, jirgin da babu inji, kawai wani tsumma ake ɗaɗɗaura masa a sama, iska ta dinga bincikarsa. In kuna son ku yi wannan garin, sai ku dawo da tsimman wannan yankin, kamar labulen da kuka sa, ku canja shi ya koma nan ɓarin. Da haka fa za ku je inda za ku je. Kun ga a wancan lokacin jirgin ruwa ya fi ban mamaki, tunda yanzu an sa masa wasu injina. To amma yanzu saboda ɗan adam ilimin da Allah ya bashi, sai a yi jirgin ruwa ya ɗauko. Ku duba irin kwantenar da jirgin ruwa ke ɗauka. In kun gan shi daga nesa kamar ya ɗauko kwalayen sukari, amma kwantenar fit ɗinta nawa ne? To akwai jirgin da yake ɗaukan kwantena 30,000, akwai wanda yake ɗaukan fiye da haka. Shi kaɗai fa idan ya ɗauka sai ya nutse a cikin ruwan. Idan aka fara ɗauke kwantena, ana ɗaukewa, idan ya dinga fitowa, ya dinga fitowa, ya dinga fitowa, in ka ɗaga kanka sai hularka ta faɗi. Amma haka zai je idawo. To wannan shine taskhir ɗin. Wannan horewa ce ta Ubangiji.
Wa sakhkhara lakum al-anhar, sannan ya hore muku koramu. Kun ga wancan manya-manyan koguna wanda manyan jiragen ruwa suke tafiya a kansu, sai kuma koramu wanda za ku iya ja ku kai su inda kuke so, ku kai su gonaki, ku kai su garuruwa, sannan kuma su ba ku ruwan daɗi, kuma su ba ku kifi wanda za a iya ci. Wancan kuma ruwan zartsi, manyan koguna, su kuma su ba ku kayayyakin ado irin su murjani da makamantansu, da abubuwan da ba za a iya samun su a can ba. Wasakhkhara lakum ash-shamsa wal qamara. To ga wani babban abin kuma, ya hore muku rana da wata, fitila Allah, wacce ba ta aiki da ruwa, ba ta aiki da mai, ba ta aiki da gas, ba a yi mata sabis, ba ta tsufa, ba ta daina aiki, lokacin fitowar ta sai ta fito. To wannan in banda Allah wa zai wannan? Kalmar da'ibaini a Larabci tana nufin da'ub. Abinda ake cewa da shi ad-da'ub a Larabci shine in an ce ƙarfe kaza abu kaza zai a yi shi, to a yi a lokacin, ba fashi ba makara. Abu kaza ina fitowa ko ina faruwa a lokaci kaza, to ya faru a wannan lokacin, babu kuskure ko wani iri. To wani abu ne ɗan adam wanda yi shi wanda ba a samun kuskure a cikinsa, ba a samun makara, ba a samun fashi? Yanzu ba sola ake yi ba ta zuƙi rana? To wata ran sai ta zuƙi rana kuma ta ƙi aiki, ko? To ita kuma wutar lantarki wacce ake samunta ta hanyar amfani da gas, ake samunta ta hanyar amfani da ruwa, sai a zo a ce gas ɗin babu, ko kuma a ce ruwan ya yi ƙasa, ko ba zai yiwu ba? Ko kuma an samu ruwan, an samu gas ɗin, an samar da wutar, sai a turo ta ta ƙi zuwa. In ta zo wani guri sai ta tsaya, sai ta yi spark, ba za ta zo inda ake so. Ko kuma ta zo inda ake so ɗin, maimakon ta amfanar da ku sai ta cutar da ku. Wannan duk zai nuna muku aikin ɗan adam ba za ka kamanta shi da aikin Allah ba. Shi aikin Allah yadda ya tsara shi haka yake tafiya, ba a samun kuskure. Wasakhkhara lakum al-laila wan nahar, kuma ya hore muku dare, ya hore muku rana. Dare izo, duhu ya zo, sannan gari ya waye, rana ta haska gari. Wannan da aiki ne na Allah, shine at-ta'aqub, wannan ya zo, wannan ya tafi. Wa atakum min kulli ma sa'altumu. Kai ba iya wannan Allah yi muku ba, duk abin da kuka ce ya baku, ya baku. Akwai kira'ar wa atakum min kullin ma sa'altumu. Waɗannan abubuwan da Allah ya baku, ya baku su duka, ko ba ku tambaye shi ba. Wa ya ce da Allah yana son a bashi rana? Yaushe aka yi taro aka ce muna son rana, muna son wata? Yaushe aka yi taro aka ce muna son kogi na ruwan daɗi, muna son na ruwan zartsi? Yaushe aka yi mitin, aka yi taro aka ce mu roƙi Allah ya ba mu iska, ko ya ba mu ruwan sama, ko ya ba mu waye? Haka Allah ya ga dama ya tsara. Shine fassarar waccan kira'ar wa atakum min kullin. Waɗancan abubuwan da aka lissafo da wanda ma ba a lissafo ba, Allah ya ba ku su duka. Ma sa'altumuhu, ba ku roƙe shi ba, saboda tausayinsa gare ku da kuma yadda yake son ku ji daɗi, ku sakata, ku wala, ku bauta masa. Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Ba za ku iya ƙirga ni'imar Allah ba. Ku yi amfani da 'yan yatsu, ku yi amfani da carbi, ku yi amfani da tsakuwa, ku yi amfani da kalkuleta, da duk abin da ake lissafi da shi, ku ce bari ku kirge ni'imomin Allah, ba za ku iya ba. Innal insana la zalumun kafar. Amma mutum wanda ba shi da imani azzalimi ne, kuma zaluncin nasa ma yayi yawa. Kafar, butulu ne. Wannan al'insan jins ne, amma ba ana nufin duk mutum ba.